Ka riga ka yanke hukunci tun daga can.
Kwarai ƙwarai kuwa hajiya, wallahi kuwa.
Yawwa. Saboda ina tabbatar maka in ka zo ma ka gaya min in dai har Fatima za ta tako cikin gidan nan, to tana shigowa kafar tana takowa ni ko tawa na fita.
Allah ya sauke, ai ta dawo ina.
Bar maka gida.
Ta dawo ina ce masa ai ba hali. Na ce sai dai akwai kanwa sai inda ita za ka nema, to shikenan sai ai.
Ka ce mai kuɗi ne ma.
A ba mai kuɗi ba ne, zubin aran ma ne da shi. Na ga zai riƙe sallah, zai riƙe sallah da salati. Na ce to bari in dan masa in yanke sa masa kanwa ko kuwa.
A to ni ba zan ba ustazu yata ba. To ba wai ma ba ya saka tallanta ne. Ce maka da ina neman kai da ita? To zai ka ƙyale mu tunda ba neman kai nake da ita ba, ko ce maka da ina gaji da zama da ita. Allah zai kawo mata inda za mu ci da cokali mu sha da kwalba.
Gaskiya.
Yawa ni ba zan ba wa talaka yata ba.
Wannan gaskiya ne hajiya. A ba komai.
Ha?
Ai ni hajiya Allah na tuba sai ki a barta ya ƙyale ta kaki ba ya ƙyale ta kurin. Ta banda me in ta riƙe sai mu ɗauko cokali mu cinye kayan mu tas. Hajiya.
Gaskiya.
Wallahi. Allah na tuba.
Ai ba zancen haka ba ne. Yawwa Allah zai kawo mata da inda za a huta.
Amma ni dai ke sake da wannan zancen a baki na kuma annabi ba za a kuma yi ba insha Allah hajiya.
Yawwa. Magana ta ƙare.
In Allah ya yarda ba za a.
Ba don rashin mutunci. Ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan. Wallahi sai na miki rashin mutunci. Kuma ki ba da kuɗin da kike na nan gidan. Ni za ki wa rashin mutunci. Ni za ki wa wulaƙanci. Ni za a yi wa cin mutunci. Ni za a yi wa rashin mutunci. Ni za a yi wa wulaƙanci. Ni za a yi wa rashin mutunci. Bari zan yi. Ni za a yi wa rashin mutunci. Ni za a yi wa wulaƙanci. Siroyin zan a kai. Wallahi ne siroyin a kai. Saboda baki da mutunci. Ba Kamilu koko ba ko Kamilu fura ne. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu koko ba Kamilu kunu. Ki fita ki ban min gidana. Tafi.
Yanzu haka abban namu ya ce maka.
Haka ya ce.
Yanzu me ya mafita?
Mafita duk yadda Ubangiji ya akwai yadda ke za a samu mafita.
Ba ka da wata mafita Allah bai wannan shi ne.
Malam, tashi mu je ana neman ka police station.
Me ya faru?
Idan muka je can kaji abin da ya faru.
Ofisa lafiya?
Sai in kike ƙara magana zan haɗa da ke in tafi da ki.
Wannan ban mai.
Wuce mu je. Wuce mu je wannan. Mutane Wuce mu je wannan.
Zauna! Ba ki zauna ba ne? Bin sa zauna na faɗan ba ki zauna ba. Kai.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta
Ke wane kalar sakarci kina zaman zaman asirin ki a rufe za ki je ki gayyato wani ustazu wai ya zo wai shi zai aure ki. Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Wallahi da gaske yake, aure na zai ba ƙarya yake ba.
Tima, kalle ni da idon basira da Allah ya baki. Kin bani mamaki da na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Kullum kina magana sai in ga kin yi shiru kin shiga damuwa. Ashe dama da wannan zaki bullo mana. To shikenan, na ji aurarsa zaki. Zaki auri Ustaz. Shi kuma Abdul da ya zauna shekara da shekaru, wata da watanni, shine zaninki, shine jambakinki, shine ɗan kwalinki, shine abincinki, duk wani abu na rayuwa ya ɗauke miki, ya za a yi da shi?
Yau na ji wata irin magana. Aure na yake yi? Zaman fa saɓon Ubangiji nake yi.
Ha?
Shi bariki lokaci ne. Tun da ƙuruciyarki ki tsaya ki mori rayuwarki, ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar arziki inda yake, kin gane ko? Tun kafin lokaci ya ƙure miki. Tima, shawara ta gare ki kenan.
Ko yanzu har akwai wata more rayuwa a cikin saɓon Allah?
Kika ce, sai yanzu kika san zaman sabo kike? Sai yanzu kika san annabi ya faku? Eh? Na tambaye ki sai yanzu kika san Allah ya ce annabi ya ce?
Bari in gaya miki, wallahi zaki jefa kanki a cikin rintsi, zaki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu kike more rayuwa, yanzu kike jin daɗin rayuwarki, yanzu kike da ƙuruciyarki. Kina ɗaura aure shikenan kin shiga ni yasu. Wata nawa ne an sakwarkwatar da ke? Wata nawa ne an baki da jela? Ga mutane yanzu yawancinmu ba a tunani, ai ta zuba yaya, ba a san yadda za a kula da su rayuwa ba. A zubo yaya a titi, sai ta mutane kashi a kwata da safe. To irin wannan rayuwar kike so ki ɗauka?
Ko ma menene ya fi dai in ajiye na bariki a nan wajen gwara in ji in ajiye na auren.
Mandiya, Ustazi ya canza mata tunani.
Ɗantani ya canja mata tunani.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Fatila. Dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan, kin ji? Kin gane Fatilo, kin san ina matuƙar son ki, kin san yacce ni nake son ki. Kwanaki ne miki alƙawari na to cika miki alƙawarin baki to a ranar kin ga ina zuzzuba kaya, kin san inda in sa ya sa wannan kayan shi ya riƙa nuna wannan riƙa zargin cewa lalle kina cin amana ta, kina keɓancewa da wasu. Bayan kuma ni na yadda na sani cewa an banta ni ba ni da kike kula ni kaɗai na fara sanin ki kuma da kaina ba kya kula kowa, amma kin san sanin zuciya. To dai kuma dai me ya faru ai ban daina sanin ki.
Dan Allah malam ka ishe ni da surutu. Shi wancan bawan Allah da ka sa aka je aka kulle shi laifin me ya maka?
Ki zan yi wa mutane shiru. Wannan Ustaz ɗin wanda yake ikirarin raba inda ke yaɗa cewa zai aure ki shi ke sa ai bai man laifin komai ba.
Dan ya ce zai aure ni shine yayi laifi?
Na gane dama illar ustazai su yi mace wa'azi da shi su juya mata kwalwa. Kin gane? Bara in gaya miki wata magana, shi wannan Ustaz ɗin da yake cewa ai bai mun komai ba ko ba shi ba. Duk wanda ya ikirarin zai shiga tsakanina da ke iya raba ni da ke idan ba ko ni ko shi ba. Ke akan ki ko yacce nake idan ba sai na iya kashe kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa.
A to mene cikin kisan in dai akan ki ne sai na iya kashe kowa. Kin gane? Shi ne da sauƙi ma kafin ma kashe shi ɗin. Mun yi yarjejeniya a gurin 'yan sanda kan cewa ko da wasa ya kuma shiga yarkaki idan ba sai na ragargare shi ba. Kin ga dallawa. Wani aka ce ta ciki shiga ciki. Ba ki ware ba. Ke wani aka ta ciki shiga ciki. Amma a kuma ganin wani ya zo ya ci gaba da kallon ki, kin san ina son ki. Kuma kin
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas.
dallawa.
Matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Ki doku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas.
Ki haƙuri ‘yar uwata.
Ki duba.
Hakika wannan ba ƙaramar musiba ba ce Allah ya jarabce ki da ita. Ni dai shawara ta a nan, kar ki kuskura ki ce za ki ƙara yarda da Abdul. Ko ki aikata wani laifin zina da shi, ko da kuwa zai kashe ki. Na biyu, kar ki fushi ki ce za ki bar gidan nan domin na san baki da inda za ki je. Sannan na uku, ki jajirce wajen bautar Ubangiji da yawaita istighfari. Insha Allahu Allah zai baki mafita. Kin ji?
Kin san cewa idan na ce ba zan yarda da Abdul ba duka na zai yi ko kuma ya yi yunƙurin korata daga gidan nan?
Ko me zai miki, kar tsoron wannan ya sa ki yarda da shi. Maganan kura kuma, na san tabbacin cewa ba zai iya rabuwa da ke ba domin ya ɗanɗani dafin bariki tare da ke. Ke da naki kawai haƙuri ne.
Na gode ‘yar uwata.
Ki yi min alƙawari ba za ki kuma yarda da wani ɗa namiji ba. Domin na san tabbas idan kika yi haka, Ubangiji zai fitar da ke daga cikin wannan jaraba. Idan kuma kika gaza yin haka, hakika babu ranar da za ki fita daga cikin wannan bala'i.
Ƙawata.
Na miki alƙawari wallahi ba zan ƙara yin zina ba. Ko Malam Usman zai aure ni ko aka san haka. Daman daga kan Abdul na fara kuma daga kan shi na daina insha Allah.
Allah ya yarda.
Na gode ƙawata.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh sama ta kas. Abin da ake baya dacewa.